Namiji ba kowa ba ne face mugu, azzalumi, macuci, ha'iri, mara imani, mara tausayi, wanda bai damu da rayuwar kowa ba sai tasa.
Kai momi, ki tuna fa maza suna da rana.
Rana ta wauta ko ta bakin ciki?
Maza fa za su la'ance ki.
Sai mene? Akan nada za su dora. Ina ma Allah mata kawai ya halitta a wannan duniyan, bai halicci maza ba.
Wai duk akan me kike faɗin haka, mami?
Duk wani abin da kika ga ina faɗa, ina faɗa miki ne domin ki san rashin imanin namiji.
Ni kan zan so in ji me namiji ya miki hakika tsane shi.
Ba tsoro zan baki ba, amma ke ma ki kula da naki miji.
Tarkon ƙauna.
Allah ya tsine wa gadon nan.
Me ya maka kuma?
Akan sa ake cin amana ta, ai dole in tsine wa gadon nan.
Yanzu ba gashi kai ma za ka rama ba?
Eh, kuma fa haka ne.
Tarkon ƙauna. Tabbas ya ɗana tarkonsa, tabbas ya ɗana kuma linzaminsa, amma sai dai kashi ya ɗebo ruwan dafa kansa. Babu dalili, babu ɗan mafara. Shin me yake faruwa? Tana fita daga gidan ko kuma a'a ana carabta ne da su? Tarkon ƙauna.
Wake idan na baki damar, me zaki?
Hannatu, ni kike jifa da irin wa'innan mugayen kalaman haka?
Babu wani wanda ya isa ya datse igiyar da ke tsakanina da ke sai ni.
Wannan asibitin fa ba fa asibiti na ba ne.
Ba haka ba ne, Lukuma.
Hasina, gawa ta kawai zaki zo ki tarar.
Idan akwai abin da ya fi kisa a aikace, to wallahi zan yi.
Kamfanin Amart Entertainment suka ɗauki nauyin kawo muku wannan ƙatacin shirin mai suna Tarkon Ƙauna.
Da ka san ko wane ne shi, da ba kai wannan fatan ba.
Amma wane ne shi kuma me yasa kika faɗa haka?
Hasina ta san zaka iya yi mata komai idan ta yi maka laifi?
Mutum ya yi aure a basa ya huta, ku dinga zuwa gidan kawai.
Daga yau ba ni ba ke ba, kuma zan ƙara zuwa inda kike ba.
Yalla bai kula.
Tarkon Ƙauna. Labari da tsarawa Saifullahu Saif, ɗaukar nauyi Hajiya Aisha Tijjani, shiryawa Abdulaziz Ɗansuman, ba da umarni Ali Gumzak Sak. Tarkon Ƙauna.
Mazan ne 'yan daba?
Ƙwarai kuwa.
To amma me sai kika ce maza 'yan daba ne?
Maganin ta ɗaya ne kuma ina da shi.
Tun da haka ne burinka, idan ta mutu sai ka zo ka binne ta.
Garin yaya wannan fayil ɗin ya taru da bashi haka?
Ina jin yanzu ma ya mutu.
Tarkon Ƙauna.
Umma, ina jin a raina Muhammad zai iya kashe.
Dan daba ne?
Ba ɗan daba ba ne, amma ya fi haka.
Munafuka. Annamimiya. Ashe daman amana da yake ci? To wallahi, wallahi yau ɗin nan sai na kashe ki.
Tarkon Ƙauna.
Yanzu yadda na fita na bar gidan nan haka na dawo na same ki kina zaune. Na tabbata baki girki ba. A magana nake, kina zaune kina ji na kin kashe mun kunne? Wanda ai wulakanci ne. Irin wannan hakilan addu'ar da kike yi da kina fahimta, ki bi mijinki sau da kafa, ki yi mishi biyayya, sai addu'ar taki ta samu karbuwa cikin sauƙi.
Haba malam, yaya ina gabatar da bukatata ga mahaliccina, zaka zo kai ta min hayaniya kamar yadda ka fita kana yi. Wai yaushe zaka sauya halinka ne malam? Ko ka manta da zaka fita gidan nan baka bani ko na cefa ne ba?
To, wato hayaniya ma nake yi kenan. Hayaniya nake yi kenan. Ko ce miki aka yi idan aka yi addu'ar dawowa ake yi a zauna ba tare da an yi aikin sisi ba. Wato na fahimci ke jira kike yi a jeho miki kuɗi daga sama kina zaune.
Ko ɗaya, addu'a nake Allah ya shirye ka, ya kuma sa ka ciyar da mu da halal.
Oh, to irin wannan addu'ar taki ce take sa nake ficewa ta a gidan nan ba tare da na bar muku komai ba. To irin hassada da kike min a gidan nan ta fara fitowa fili. Ina ruwanki? Ina ruwanki da kuɗin da na shigo da shi gidan nan? Naki ne ko nawa? Kuɗina ne, gidana ne. Sai dai ki mutu, duk baƙin cikinki. Sai dai ki mutu. To shikenan, yanzu ma nan da kike gani wannan jakar tawo kuɗi ce, kuɗi ne a cikinsa. Na ga shaƙin da zai taɓa min jaka.
Ai ni ma tashiwa zan yi in bar maka wurin.
Kai. Allah kyauta. Kai. Yanzu yarinyar nan sai da ta ɗauki jakan nan ta shiga da shi ciki, ban ce ta ɗauka ba. Mero! Mero! Wa ya ce ki ɗauka min jaka ki shigar da ita ciki?
Malam, wani jaka kuma? Bayan na tafi na barka da jakarka a hannunka. Wani jaka kuma?
Kina nufin ki ce min cewa ba ke kika ɗauki jakan nan ba? Daga ni sai ke a gidan nan.
Ni gajere na sarki katafila muke amma aikin sata. Ce kowa ya leƙa gidanmu sai mun leƙa nasa. Arna mu suke jira amma suna tare da mu a gaba. Kai!
A'a, ni inda kuɗin, a'a 20,000 ne kuɗin takalmi.
Wato da a ce daga cikin ku wani ya saka min gasa, da tuni na cinye ta. Wannan ita ce jakar biliya wadda take cike da kuɗin al'umma da ya cuta. To ga jakar a hannuna.
Lalle ka cika babban ɓarawo na irin littattafan baya da ake rubuta. Cikin ƙarin lokaci ka je ka sato wannan jakar?
To ai daga cikin satar da nake, wannan ita ce sata mafi sauƙi da na taɓa yi. Ya aje jakar ya shiga ban ɗaki, matar kuma ta shiga cikin ɗaki carab. Sai na ce ba ni waje.
Amma ki ce ba ke kika ɗauki jakan nan ba? To, tabbatar da cewa eh kina min hasada. Da baƙin ciki ya fara fitowa fili, ya ma fito. Ya fito fili. Ina mai tabbatar miki da cewa daga nan wajen hukuma zan je. Daga nan kuma ki tafi gidanku.
Amma bawan Allah, kai baka tunanin cewa zai zargi matarsa? Kuma wannan sata taka za ta iya silar kashe aure? Sannan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Haba malam ɓarawo.
Akwai alamun haka, akwai gyara cikin wannan satar tawa, amma ku jira ni, zan je in wanke matar tasa kuma zan dawo da jakar da yardar Allah.
Yawwa babban ɓarawo, yawwa gajeren ɓarawo. Allah maka albarka, Allah maka albarka gajeren ɓarawo.
Ɓarauniya banza, ɓarauniya.
Amma alaikum salam. Bari in je in dawo. Bari in je in dawo.
Ba sai ka yi doguwar gaisuwa ba. Wannan jakarka ne, kuɗinka ne. Gashi.
To, iko Allah. Kuma na shiga da jakan nan gida fa. Na shiga da ita jakan nan gida, na shiga da ita gida.
Ba za mu ce rikicin tsufa kake ba, amma da alamu akwai ruɗu a jikin al'amuranka. Ya kamata ka ringa samun bacci isasshe, domin wannan jakar a gindin bishiya ka batta. Sai na karɓa, da ke ni na game jakar na dama da ita.
Allahu akbar.
Ba komai.
Allah ya maka albarka.
Amin ya Allah.
Na gode.
Ba komai, gode wa Allah.
Wato da ana samun matasa irinka, da ƙasar mu ta ci gaba.
Alhamdulillah ana samu, amma sai dai ba mu da yawa. Kai dai a ci gaba da kula kuma a san ya kamata.
Kai, na gode.
Ba komai.
Shikenan, sai an jima. Yawwa.
Kaga, zo mana.
To.
Zo da Allah. Kawo jakan nan.
Kuma?
Abin da yasa na ce kawo jakan nan domin in tabbatar ma da gaskiya ta ne, ni mai gaskiya ne. Ka shiga gida ka ɗauko min biro da takarda in yi rubutu, ka sa hannu in sa hannu, saboda yara sun ganni lokacin da suka ce min jaka ka ce. To kaga idan ka sa hannu na sa hannu, to alhamdulillahi gaskiya ta ta fito, sai in baka wannan jaka ka tafi da ita. Sani da ita.
Haba haba, ba wani abu wallahi, ba komai, wannan ba komai, bari in ɗauko biro da takarda.
Ba komai. Eh, ɗauko biro, yawa ɗauko, to shikenan, ba komai, ba komai.
Eh, yawwa.
Yawwa yallaɓai, wannan shine.
You're under arrest.
Tashi, tashi, tashi mai wadari kawai, tashi wadari.
Kuɗi na!
So! Wani irin abu ne wannan? Ka zo sai ɓata mana lokaci kake. Ka ce sati ɗaya ka ɗauka domin ka yi wannan aiki. Amma ka duba ga yanzu mun tafi wajen wata guda. Nawa muka kashe, nawa muka ɓatar akan wannan abun. Allowances da muka cire, kuɗin mai da muke baka. Mun kashe kuɗi ba over 20,000 naira.
Ofisa, ka gane, ni fa dama zaman ƙauyen nan daddagura kawai nake yi, haƙuri kawai nake yi. Na fi wayewa tsakanin Ibadan, Lagos. Yanzu ka ga Ibadan na shekara 8. Oyo Olaka na shekara 9. Na gangara na shiga Benin na shekara 9. Idan ka gangara ranka yaɗe a Ogere shekara ta 12. Ranka yaɗe a Ogere shekara ta 12. Na gangara idan ka wuce Lagos na shiga Ghana, Togo, Cameroon, Chad, duk ba inda ban shiga ba ni aiki ranka daɗe. Sannan in ka dawo ranka daɗe ka shiga ta wajen Gaya, daga Gaya ka shiga wajen da 'yan kwana-kwana eh?
Ba don surutunka da ƙaryarka ba, da ka fa haka.
Gaskiya ne. Ranka daɗe, ka bani kwana ɗaya tak ne maka alkawari ka rubuta. Keep it in your record. Duk wani ɗan iska na garin nan, police station ɗin nan sai an gina sabo dan sai ya mana kaɗan. An cika mana su. Tab! Tab! Da yan iska a police station na za a ce makare shi ma ƙil da yan banza.
Inspector, at your own time.
Yes sir. Yes.
Amma abin da nake so da kai, na baka kwana 3.
Yes sir. What?
Ka tabbata barayin nan sun zo hannu.
What?
Kwana 3, 3 days.
Please.
Tabbata kun yi ƙoƙari akan wannan.
An gama da kai ne.
Zan fita zan je wajen Hajiya zan gaida ta.
Yes. Ok, ranka ne.
So duk wanda ya zo sai a gaya mai jira ni ba daɗewa zan ba.
An gama da kai ne.
Ku je.
An gama da kai.
Menene? Menene?
A'a, kadda a ce yaron nan haka ya bani babur ɗin nan babu mai a ciki.
To kuma dai ka san ba inda za mu samu mai a nan kusa ko? Me kake so mu yi to yanzu?
Kin san kuma 'yan sandan su take ni babu ko sisi a jikina, mantawa ne fa mun na tsaya ATM mu ciri kuɗi.
To ni ma kuma ka san sun karɓi kusan 200,000 a hannuna.
Wannan ki kwantar da hankalinki, ni zan mayan miki da su, kuma shi kansa yawa. Kuma ke ma banda abinki aikin huta da nacin sa. Ga ɗan banza da shege hadda, duk ya haddace kalaman fina-finan soyayya, an ce da su ma ke ruɗe ki.
Kaga ya ishe ka haka nan, kar ka sake min zancen wannan mutumin. Mutumin da yake wari. In ka ga hamatansa in ya ɗaga min haka, ji nake kamar in yi amai.
To ki kwantar da hankalinki, mota ta fa ta kusan zuwa.
Allah.
Ha? Ana gaya miki wannan magana, ni fa in har za ki samu muradin zuciyata ki ci gaba da faranta min, in samu biyan buƙatar zuciyata akan ki, to ni ba abin da ba biyan buƙatar da ba za ki samu ba.
Ka san ba wanda nake kulawa sai kai ai.
Ai aka in faranta miki, bari dai in yi shiru.
Allah.
Bari in yi wata yar dabara ko Allah zai sa babur ɗin ya tashi.
Ja mana wannan mashin.
A'a, mutumina. Mutumina. A'a. Ya haka yau na ga baka ba abin da ka saba yi da waya, chatting da waye, yau shiru haka ka zabga tagumi, lafiya?
Wallahi ina cikin damuwa. Ko kuɗin kirawa ba a wayan nan ballantana na data. A police station na ƙara da kuɗi na kat wajen belin Buntalo rigimar su wannan ɗan iskan yaron. Kuma ka san na gaya mata zan mayo mata da kuɗinta da ta biya shi. Kuma sannan na riga na gaya mata ni nake son da ba take so na ba. Na kuma yi mata zancen cewar wai mota ta tana hanya ta kusan zuwa.
Mota? Gaskiya ne. To ai ko kana ruwa. Kana ruwa kusa da kada, kusa da Hamisu Breaker. Ko ba gaskiya ba? Duk wannan abin kai ka jawo wa kanka. Ba irin shawarar da ban baka ba a matsayinka na amini na a wurin nan. Kuɗin nan da ka samu ka ja jari ka dinga juya su, su kuɗi ba su da hankali. Duk yawan su in ka zauna ka sa su a gaba kana ci karewa za su yi. To ka sa su a gaba kai baka juya ba, yanzu gashi nan Buntalo in ka kuskura ta gane cewa duk wannan zancen naka bigi bagiro ne, na rantse da Allah ba za ta ƙara sauraron ka ba. Ka ɗauka mana.
Flashin ne.
Eh?
Flashin ne.
Har yanzu ana flashi ne?
Eh, Buntalo ce tuni take so ce min na alƙawarin da ne mata zan bata kuɗin nan. Ai ya kamata ɗan kafa ɗan kwana biyu ko?
To sai ka yi ƙoƙari ka mai da kanka mai kuɗi kamar yadda take tsammanin ka.
Ta yaya?
Eh? Kai ka san ko ta yaya?
Wannan
To.
riƙe 10,000 ce.
To.
A yi ɗan cefane.
Kai, wannan wahala haka? An gode.
Yawwa.
Allah ya saka da alheri. Allah ya ƙara arziki.
Amin.
Duk wannan wahala haka?
Wannan tana tabbatar da cewa ina da wata manufa a nan gida.
Madalla, na gode. Allah ƙara arziki. To ai kaga sai ka fito, tunda dai kaga mu ba yara ba ne, ballantana mu tsaya wata bidi'a.
Ban fahimci abin da kike faɗa ba.
Suɓutar baki na yi, zumuɗi ne kawai da azarɓaɓi.
Idan Bintan ta dawo,
To.
kya ce ina gaishe ta. Kuma ya kamata ki tsayar min da lokaci da zan ringa zuwa zance.
To.
Yawwa, to ni zan koma.
To. To shi kenan.
Allah in ta zo ɗin a isar da gaisuwarta.
To shi kenan, Allah ya kiyaye. Allah ya kiyaye. A'a. Kai, ban fahimci wannan mutumin ba. Dama ba ni kake so ba? Jika jika ka kake so?
Amma wannan mutum ya shammace ni. Kai?
Ka gan shi da ya taho? Eh.
Yanzu haka a jihunsa cike yake da kaji manya-manya.
Are you sure?
In ya nake in zo ka caje shi.
To bani da shi. Hey! Stay where you are. Tsaya inda kake. Hukuma ba ta yarda da kai ba. Za mu caje ka.
Caje ni?
Eh.
A nan ɗin?
A nan gurin. Who are you, by the way? A nan za ka yi zigidir in caje ka.
Haba, in zigidir?
Eh.
Haba, haba. Ai ni dai me caje na a nan, wallahi sai dai biyo ni gida.
Ban gane biyo ka gida ba.
Eh, saboda ni ba gara ba.
Dama, wa kai. A'a, ƙyale shi mana. Duk gudun da zai yi gama tsaf. Mu ne muke da training na aikin 'yan sanda, muka san inda ake hawa tudu a gangara. Sai where you are.
Kawai shallaɓai, bala zan taya ka.
Well done. Well done. Okay, I got you.
Kai, inspector, inspector, ba ga mace bace ba, sake ta mana. Kai, uwarka, uwata ce. Don ubanka ka sake ta, uwata ce.
Ba mace bace ranka ya daɗe, namiji ne.
Sake ta.
Za ka yi magana ma dan ubanka.
Kai, uwata ce. Sake ta.
Uwa.
Ayyo Allah na, ayyo, ayyo Allah na, ayyo, ayyo.
Idan ba na ga namiji ba shege sakin bar na gani, wallahi tallahi dogo ne, na nutse da girman Allah, ido na ido na.
To ko dan gaba dan ka gyara aikinka, ba abin da zai hana ba zan fasa ma kai ba.
Eh,
Yalla bai, yalla bai, yalla bai. Ka kashe shi, yalla bai.
Kai ba ga abin da ya uwata ba.
Obey your mom. Obey your mom. Obey your mom.
Kai.
Ka dai ƙoƙari ka raba ni da shi, dan iska ne wallahi.
Obey her, ranka ya daɗe. Obey her. Uwa fa. Uwa. Mafi uba ko da uban sarki ne. Eh, to ka ji ko?
Na?
Ta ce kar ka kashe shi. Dan iska ne. Ja maka bala'i zai yi. Kai bari bakin uwa, bakin uwa ba kyau.
Bana da kati shi yasa. Inna. Inna wuro.
Na'am, sai ke yawan kira gare ki wallahi. Me ya faru?
Kin ga inna, da Allah taimaka min da 500, ki ranta min 500 wajen nan. Idan Saminu ya zo an jima sai na baki har da ƙari a kai.
Ran nan fa na ganki kina ƙirga kuɗi. Nai nai ki bani, kika hana ni.
Kika ce wai ni tsohuwa ce, me zan yi da kuɗi? Kuma sannan ki zo kina tambaya ta kuɗi yanzu? Ba ni da shi.
Eh, haka ne, amma kuɗin sun ƙare. Ina wancan shashashan yaron da ya kai ni ƙara, haka suka karɓe min kuɗi duka. Shi yasa wallahi. A duba min. Kuma kin san na ce zan ƙara miki wani abin.
Da ƙari? To.
Wai ni baba, duk ina kuɗaɗen da nake gani kina ƙirgawa a cikin kuɗin nan, ina sauran kuɗin suke?
Na sayi tumakai da su, da awakai, na ajiye in yi kiwo.
To, Allah ya sawaƙe.
Na fi ki farin jini. Yara ne kuma suke bani, ba tsofaffi ba.
La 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 la. La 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 la. Ha, alaikum salam. Ah, ga ina ai Hajiya Bintalo. Yau ke ce a wurin na?
To, dama ka san ni ne?
Ah, yau duk garin nan waye bai san ki ba, Allah na tuba.
Ikon Allah. Da Allah ina abokinka?
To, abokin kike duba? Ah, Alhaji Saminu mai naira kenan zaki ce.
Wani sunan da aka canza ma kenan?
Eh mana, ai duk garin nan ba wanda bai san shi da wannan sunan ba, sunansa kenan Saminu mai naira. Ai in baki ce Saminu mai naira ba ma ba a gane shi. To ina taya ki murna na samun wannan hamshakin gawurtaccen mai kuɗi da kika yi. Don wannan zaɓin zaɓi ne mai kyau da kika yi.
Malam sarkin zance, kai ma ya koya ma kenan.
A'a.
Ko da yake an ce abokin damo guza.
To ai ai ina taya ki murnar zaɓi da kika yi na wannan hamshakin mai kuɗi.
Zama da maɗaukin kanwa shi ke kawo farin. Kaga, sai kiransa nake a waya ya ƙi ya ɗaga min waya kuma bana samun sa. Da Allah ko zaka nuna min inda gidansu yake?
Gidansu? Ke ba kya jin kunya ki je gidansu a ce ke surukar zamani ce?
Kunya, Allah ya sawaƙe. Kai kaga, barin faɗa maka, ni fa akan abin da nake buƙata ba abin da ba zan iya yi ba.
Allah.
To me a ciki?
Ba shakka.
Da Allah ka yi min kwatance ina ne gidan in zaka faɗa min kawai.
To ai yanzu idan kika miƙe nan, kin san gangare ai.
Eh.
Ina gangare in kika miƙe ba akwai kwana da ta yi haka ba?
Ta gidan su Malam Garba?
Yawwa, to kina zuwa kwana gidan su Malam Garba in kika miƙe, ina shatale-talen jikin gidan kwana gidan Malam Garba?
Inda ake faci.
Shatale inda ake faci. To kina wuce inda ake faci kika miƙe, hannunki na dama sai ki bi akwai wata tulluwa tulluwa guda biyu. Kina wuce tulluwa tulluwan nan sai ki shiga layin. Kina shiga layin kika daɗa miƙewa.
Ba fa ka ga dan Allah ba fa rake kake sha ba in ce santi kake.
Eh?
Haba dan Allah, wannan wani irin surutu? Ka faɗa min daidai ka gidan Malam Garba ka ce eh inda ake faci eh sai ka ce zaki wani, amma kana ta min wannan wannan.
To ai daga nan ba nisa. Jarababbiya. Wannan an yi jarababbiya. Wannan mutum ya aure ta ya shiga uku. Cikin dare za ta tashi tana.
Da ni kake?
Haba Bintalo. Yanzu duk saƙon da nake bayarwa a gida na ina neman ki bai taɓa samun ki ba.
Wani gida kake nema?
Ni ke nake nema kuma gashi na samu. Yanzu duk saƙon da nake bayar a gida ba a taɓa gaya miki ba. Eh?
Ka ga malam, ni fa ba sana'a nake balantana ka ce ka zo ka ci baka biyan ba ka kai min sako na a gida. Haka kawai?
To kin ga Bintalo, kwantar da hankalinki. Wataƙila.
Ni wallahi kar ka sa 'yan mutane. Ai da ka mun bayani tun ɗazu.
A'a, ke da to.
Bayani ya kamata ka yi ai.
Kin ga wannan saƙon da na baki?
Eh.
To na ba da irinsa ya fi sau shurin masaƙi a gida a ajiye miki.
Irin wannan?
Ƙwarai kuwa,
Fiye da haka?
ƙwarai kuwa. Ummarki ba ta gaya miki komai?
Ai macuciya ce ta asali. Ba ta ba.
To ai na ba da irin wannan ya fi a ƙirga.
Wannan ɗin?
Gaba da wannan ma.
Za ka taho anjima?
A ina nan tafi.
Irin wannan dai.
Kar ki damu. To magana kaza fa.
Ah, daga baya ma yi zancen kazan. Amma wannan.
In dai waɗannan ne to suna nan faggo-faggo.
Har kai na fara son ka wallahi. Abin ne sai a hankali. Baka ce kana suna ba ai.
I love you. Ina son ki Bintalo.
Kawai ina roƙon Allah ya mallaka min kai ka rinka zuwa min da wayannan.
Kar ki samu damuwa. Ai suna nan faggo-faggo.
Kaga. Barin je in same ta. Sai ta fito min da sauran kuɗin da ta ajiye min. Amma fa ka zo an jima.
A ai ga ni nan zuwa, da me zan taho miki?
Irin wayannan dai.
Ba kya son bayan su da ƴan kaji?
A'a, kawai wayannan.
Ƴan kashi wala.
Kar ka dawo daga baya.
To shi ke.
Wayannan fa.
Eh, kar ki damu. A Bintalo ikon.
A'a, me haka, me haka? Sake ni, sake ni. Me haka?
Da Allah na ga ke fatawa ce fa.
Waye ƙawar taki? Kin ga, dan Allah ki sake ni. Ni fa duk wanda baya amfani da wayannan ba wata alaƙa da ke tsakanina da shi. Kin ga da kina amfani da irin wannan ba ke za ki gani ba fa ni zan ganki.
Ina kika samu wasu ƙawata?
Ina ruwanki?
Kin ga tsaye ai binki zan yi tafiya za mu yi. Ai ko 500 ɗin nan ma je gida ki.
Ina za mu tafi? Ɗan Lami, kin ga na tafi gida.
Ta kin ga tsaya ɗan tsaya mana haba ƙawata.
Ah!
500 za ki bani mana haba ai kin ga ke fatawa ce.
Na me?
Dan Allah ni fa taki ce ba.
Kin ga ba na so wallahi.
Bintalo!
Subhanallahi, ana ci, ana ci, ana ci, lafiya? Lafiya? Wai kai baka haƙura ne?
To ina lafiya Bintalo?
Sarkin anaci?
To banda abinki Bintalo, ni ina zan haƙura a garin nan tun safe fa na kara ɗaya garin nan ina ta neman ki Bintalo. Ba ki dinga bin haka. Masoyi kamar ni Bintalo? Eh? Aba Bintalo. Ki taimaka rayuwata fa. Haka.
Ajiya ka bani? Kin ga ƙawata, zo na tafi na baɗa miki sirri.
Bintalo!
Na binta lama.
Bintalo! Bintalo!
Sha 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 wanda bai san irin aikin da ya kamata yi ba. Kai dai a matsayinka na ofisa, idan har aka ce a ƙasar nan wai irin ku ne za su riƙa kama barayi, to ina tabbatarwa da al'umma cewar su yi da na sani, domin ko ba wani barawo da za a taɓa kama.
Amma ran kai dai kai gaggawa. Kuma nan can in fita daga nan gurin bai taso ba, domin aikina bai zama complete ba. Mission ɗina in cimma burin abin da na sa a gaba shine magana. Kuma abun kunya ne a gurina in fita in je in ce na gani ban gama aikina ba.
Kai har wani mishi ne da kai? Bari in gaya maka, wallahi tun muna shaida juna da arziki, tun kan in sa karfan bindiga in buge ma kafa ka fita.
Officer, takaddun nan da suke cikin wannan jakar da ka san martabar su da baka je huta ba wannan jakar. Compliment ne daga different countries, Arab countries, ƙasashen Turawa da baƙaƙen fata, wanda aka bani compliment yanda ne gwagwarmaya da 'yan damfara da 'yan fashi da makami da 'yan kidnappers. Ita aka duba aka bani wannan yabo, amma ka shi very much unfortunate sai kai jifa da shi. Babu mamaki. Abin da ya saka haka, ka shiga ɗakin ɗan sanda da babban ilimi, amma kar ka manta ni na fara aikin ɗan sanda tun daga constabulary na zama kurtu, yau kuma gashi.
Kai bari in gaya ma, duk wanda ya baka wannan takaddun, da kai da aka ba takaddun da su mutanen da suka taru suka baka takaddun, duk taron mahaukata ne. Kai ku fitar min da shi da ƙarfin tsiya.
Okay sir. Ba izini. Ba su da hurumin yin haka. Ba ku da wannan hurumin. Kai ma kuma idan ka matsa za ka amsa kware sa.
Sha sha sha.
Ka so mu je mana.
Sai an bani oda.
Jikina ya bani an sato kaji, na yankawa an yanka, na gasawa an gasa, na soyawa an soya. Ka zo mu je. Ya! Kai ka ce dan mayya. Let's go, zo mu je mana. Ah!
Mazgaye da alheri zaki, mazgaye da alheri zaki, tafiyanka lafiya, saukanka lafiya, dawowanka lafiya da alheri mai nasara.
An gaishe ka. An gaishe ka ɗan toron giwa.
Ka ji alheri, ka ga alheri ɗan toron giwa.
Takawar ka lafiya. Takawar ka lafiya.
Amin a gaishe ku, amin a gaishe ku,
An gaishe ku yara. An gaishe ku yara.
amin a gaishe ka, amin a gaishe ka. Ka ji alheri, ka ga alheri ɗan toron giwa.
Ka gansa ko? Ko nawa ne ubansa zai iya kashewa a kansa? Saboda duk duniya babu abin da yake so sama da shi, ko miliyan 10 ne.
Ba a nan take ba. Ka dai ga irin mutanen da ke tattare da shi. Ba ƙaramin hatsari ba ne. Kana ganin dakarun da ke tattare da shi har da takubba suke yawo.
Gaskiyar ka ne Nazi, kuma an ce ko makwancinsa suna nan tare da shi, ko ƙuda ba sa bari ya gifta sai sun ga bayan shi. Amma ka san menene?
Sai ka faɗa.
Na san yadda za a yi. Akwai waɗanda zan sa su ɗauko shi without wasting much time.
Shikenan.
Sarki. Wallahi ta ɓaci, billahi lazi an kama dogo an yi ram da shi. Shi kenan.
Mu ma ba mu tsira ba ai.
Ya? Kamar ya bamu tsira ba.
Ah, jiya cikin dare aka sace kuttu.
Kai. To garin ya sarauta kana nan wani haɗa bibi ne birkitacce ne har ya zo birkita ya sace kutu kana wannan gida.
Ina zan sani. Kuma ina mai tabbatar maka in dai aka zo bincike to ana iya ganin kayayyakin nan.
Eh to. Kaga ku kaya dole a masa taransifa. To. Na. Sarki. To. Sarki.
Ya kake wani rirriƙe ni ne, me kake nema? To bari in gaya maka, na san abin da kake nema.
Me nake nema?
Kuttu.
Ina kuttu na yana wurinka ne?
Cika ni mana. Kuttunka yana hannunmu, idan kana buƙatarsa sai ka taho.
Mu je. Yana ina?
Tinka yana hannunmu.
Bari. Bari ko mu salwantar da kuttun wallahi.
Na fa hatsabibi ne ni fa, ku fa bani kutuna ko wallahi ranku zai ɓaci.
Haladu, sarkin barayi, kai da sata kake barazana, kai ƙananan ƙwari da tarkace kake sata, mu manyan barayi ne, mutane muke sata. Duk abin da ake daga birnin Yagowa zuwa cikin garin Sudu mu ne. Haka ka tsaya ka nutsu kan za mu baka aiki.
Wannan haka yake oga, ko ya faɗa masa ƙudurinmu.
Kurtun ƙananan ba abin da ya same shi, yana can lungu cikin maboya. Za mu baka aiki, idan ka cika aikinmu zan mayar maka da kurtunka, idan ka bijire zan ƙona shi, duk wani tsatsuba tsatsuba da ke ciki ko aljani ne ya ruguza ya lalace. Sata za ka yi mana.
Ta zo gidan sauƙi, me zan sato muku ko menene ina iya sato muku in dai kutu za ta fito.
Muna so ka sato mana magaji ɗan gidan mai gari, kuma da ransa ka kawo shi gabanmu.
Magaji kuma?
Ƙwarai kuwa.
Ina ni ina satan magaji. Ina ni ina satan magaji, magaji da yake kewaye da fadawa kula da takwabi a hannu a zazzare. Ina ni ina shi.
Kaji, na tabbata za ka iya sato shi, saboda shirin naka ba cikin kuttu kaɗai yake ba. Na baka daga yanzu zuwa gobewar haka, idan ba haka ba.
Allahu akbar. Allahu akbar.
Allahu akbar.
Allah ya ji kanki Karima, Allah ya gafarta miki. Karima na ce ke za ki binne ni Karima, kuma ni zan binne ki.
Abban ɗaki ma kika shiga ki.
Shasha zaki bai da nike da shi.
Na rantse da Allah ban san shi ba.
Marainiya a cikin irin kunci da kuma tsananin rayuwa da ta tsinci kanta, tunaninta ya fara lissafin karkatowa dabarun da ba shi ya kamata ba. A inda lissafi yake, ta yi tunanin cewar maraicinta ba shi yake nufin maraici ba, domin ta yi ƙoƙarin tsayawa da tun duniyar kafarta.
Mafarki na Hajiya za ta yanka ni.
Marainiya.
Ka ji tsoron Allah. Ka ji tsoron mai tsoron Allah. Kuma ka ji tsoron wanda zai haɗa ka da Allah.
Marainiya.
Addu'a shine kawai za mu ci gaba da yi.
Allah da ya halicce ta ya fi ki santa.
Hakika duk wanda ya rasa mahaifi ko mahaifiya ya yi babban rashi a rayuwarsa.
Tunda kana zargin ta gaya masa, ni ma ka gaya mun in san yadda zan kulla wannan abu.
Wai kina nufin ba Sunusi kika aura ba?
Sako da lungu babu inda kafarta bata shiga ba, sako da lungu babu inda bata sa kanta ba, sai dai kash a inda lissafin ta yake, ta yi tunanin cewar idan ta bar wa Allah komai to Allah shi zai yaye mata, kuma hakika haka lissafin ta yake. Marainiya.
मेरी चक्का चक्का मेरी क्या है, क्या कुछ नहीं समझा?
Yana nufin cikin da ke jikinki ba nashi ba ne?
Ka ba da kulawarka ga wanda ya baka kulawa. Ka damu da wanda ya damu da kai, haka zalika ka so wanda ya so ka.
Na san marayun ne.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Mashirin wannan shiri da kuma labari Awwal Uba Kwakwatawa, tsara labari Kawu na Lagos Awwal Uba Kwakwatawa, mataimakin mai ba da umarni Awwal Hadimi, wanda ya ba da umarni Ibrahim Bala. Marainiya.
Amma me ya faru?
Marainiya, renan Allah, marainiya, ikon Allah, marainiya, lissafi nata daban yake, marainiya.
Komai an kai muke Allah na kallo.
Abba, Hajiya tana ɗaki.
Hajiya.
Tana ɗaki. Wallahi Hajiya tana ɗaki.
Marainiya, marainiya,